Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, ga zancen namu.
Inda aka kwana.
Soyayya ba.
Ruwan zuma.
Eh, in ka sha ka ba masoyi, in ji ya sunan shi. Mawaƙin.
Eh, na mance sunansa, mawaƙin gargajiya ko?
Eh.
In ce soyayya ruwan zuma in ka sha ka ba. Muryata ba waƙa da na yi. To muhimmin da yadda muka kwana, Anty Lami, wato Anty Lami ta yi mana wata tambaya, ta yi shirin da kanta wata tambaya. Ta ce wai soyayyar nan dole ce ne sai an yi ta? To yadda muka faɗa da abin da muka tattauna a satin da ya gabata, mun faɗi wasu some variables, abubuwan da yawanci yaran su suke kalla su kafa soyayya a kai. Wanda muka soke wani abu da hankali ya fi tafiya gare shi, cewar wai kuɗi 'yan mata suka fi kalla. Mun faɗa har muka ba da misalai da abubuwan da suka faru ma recently. Ba iya kuɗi 'yan mata suke kalla, wannan ƙananan 'yan matan sakarci kawai suke kalla gurin yin soyayya mafi yawan lokaci. Tunda akwai wanda idan yadda muka faɗa ya zo ya fi ɗayan zaƙin baki, za ma a karɓo kuɗin mai kuɗin a zo kuma da shi za a kashe. To kaga da a ce dan 'yan kasuwa ne ba za su yi haka ba. Duk da yana cikin ɗabi'un mata, wata ran dama in tana son ka zai zama abin hannunka bai da tasiri a cikin abubuwanmu, amma su mostly haka suke yi. Sannan yawanci shaƙuwa da muka faɗa. Sannan na abin da za mu tattauna yau kuma shine ita soyayyar me take haifarwa. Tunda Anty Lami, wato akwai wani abu kuma da na ji wani notion, na ta dariya kamar in miki waya in gaya miki wai soyayyar wasa. Ko soyayyar wasa? Wai saurayin wasa.
A'a.
Za a wai ana yarinya faɗa sai take cewa ai ba aurensa daman za ta yi ba. Shi ma ya san ba sa'an auren, ita ma shi ma ya ce ai daman ba aurensa zai ba. Wai soyayya ce kawai, samartaka ake ce mata. Shigen wacce da 'yan matan da suke yi ɗin nan, a ce a dandali, duk da su suna yi ne da niyya idan ta yi ruwa rijiya in ba ta yi ba masai, in ta kai ga auren tana kaiwa ga auren, amma soyayya ce za a yi ta mate ne, yawanci sa'anni ne na shekaru ko kuma kawai dai wani abu, wani barrier ya shiga tsakaninsu wanda ba za a yi aure ba. Ita mai yiwuwa ta san gidansu 'yan boko ne, ba za su bar ta ta yi aure ba, shi kuma yana da shirin aure, amma za a ce to shi kenan. To sai wani ma abokin mu ya taɓa gani ya ce ai wannan yanzu yana nema ma ya zama common. Akwai yarinyar da da kanta ta ce ta san ba za mu yi aure ba amma dai mu ci gaba.
Ai ta yi.
Eh, ya ce ai aure na Allah ne ko kuma menene, kawai a ci gaba dai da mu'amala, ai ba aure za mu yi ba.
Kai jama'a, ɓata wa kai lokaci.
To yanzu wannan irin wannan alaƙoƙin, Anty Lami, su za mu tattauna me take haifarwa. Me take haifarwa? Daga cikin major abin da yake haifarwa mun faɗe shi a baya, Anty Lami, shaƙuwa. Wallahi da mun san illar da yake wa zuciyoyinmu da zuciyoyin 'ya'yanmu ba za mu bar shi a yi ba. Zai je shigar da shaƙuwar da wallahi da shekara 50 zai zama mace ta yi aure ta shekara 20, 30, ta ita kanta a haihuwa rayuwa ta kai shekara 50 amma tana tuna wani. Tunda akwai wani aure da aka gaya min shi wani coincidence irin wannan ne, Anty Lami, sun yi samartaka da shi irin wannan ta wasan. Bayan da ta yi aure ta haifi 'ya'yaye, har 'ya'yaye suna university. Da auren nata ya samu matsala, wancan tsohon saurayin na baya shi ya taimaka gurin aka kashe auren. Suka je suka haɗu kawai a wani gurin daban ba da niyya ba. Suka zo kawai aka yi reviving wata soyayya, ita kuma ta je ta buɗe yau ɗaya mijin. Da ke Allah ya ƙaddara kuma da raguwar auren ma ba ma a harkar shashanci ya neme ta ba aka yi aure. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan abin yake haifarwa, shaƙuwa, wanda za ku rabu ba ku rabu ba, za ki je ki aure, auren nan yana wuce wantin ɗinki. Yau ma wata 'yar uwa mai albarka da muka haɗu da ita, Anty Lami, ba yau ba, ran Juma'a muna magana. Kin san me tace? Saɓani suka samu da mijin. To kuma shi ɗan da ya so ayyana abin da ya so ya ayyana, sai mijinta ya ganta suna gaisa da wani tsohon saurayinta irin na wasa ɗin nan na unguwa.
To, kuma shi ya sani.
Ya sani.
Ta ce yanzu ya kai tsawon lokaci ya daina kula ta, aure yana neman ya mutu, ya kore ta daga gidansa kuma ya ƙi gaya wa kowa me ya faru. Shi yasa ita sai ta concluding cewar wannan abun ne. Ta yi ƙoƙarin gamsar da shi kuma ya ƙi gamsuwa.
To.
To yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haifarwa bayan aure da ma a cikin rayuwa. Zai saka miki shaƙuwa da zai kai lokacin da duk inda kika kai da ki cire mutum daga cikin zuciyarki ki zauna lafiya a gidan aurenki ba za ki iya ba. Akwai wani da yake ban labari, wai aure aka gayyace shi yake cewa ba zai je ba. Na ce me ya zafi? Ya ce ai yarinyar da za a aurar. Sai wani yake tsokanar sai yake cewa ai yarinyar ma da za a aurar ba 'yarku ba ce? Ya ce ai abin da ya hana ni zuwa kenan. Ya taɓa son yarinyar uwar 'yar.
To fa.
Yanzu har ta yi aure ta haifi ɗa, amma har yanzu mijin da ya auri ita matar suna gaba da wannan, baya ƙaunar ganinsa.
To.
Na ce to yana ɗaya daga illar da wannan soyayyar wasa take haifarwa.
Mm.
Ya ce to ai shi bai ga me ya masa ba. Na ce mafi yawan lokaci mata suna sakin baki lokacin da ɓacin rai ya haɗa su ce ai da ka rabu da ni ma ga wane nan da tuni ya aura. Na ce ballantana kai yanzu Allah ya rufa maka asiri, kana da mota, kana da gidan kanka, kana da waye, su kuma ga yanayin yadda rayuwa ta yi musu. Na ce kullum shaiɗan zai dinga gaya mata da ma ta sani ba ta auri wancan ba. Da yanzu in ta ganka da matarka kullum shaiɗan zai nuna mata da fa yanzu ita ce a gaban motar nan. Amma yanzu ga shi can ko keke mijinta ba ta da shi, ba shi da shi. To yawanci yana tasiri a cikin rayuwarmu ta gaba, zai zo ya wuci wantin ɗinmu. Zai zo kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake saka tasgaɗewar aurarrakinmu, aurarrakin yaranmu na yanzu. Yawanci wallahi wannan rayuwarka ta farko, shi yasa muke faɗa a wani tattaunawa da muke akan matasa. Muka ce ita rayuwa da kake ganin ta kala uku ce. Akwai ta farkon rayuwa, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. Ta farko gaba ɗayanta nishaɗi ne da ginin ta gaba. To lokacin da mutum ya yi gina rayuwa a gurgunce ko kuma ya yi shashanci, aka ce in ka ga tsohon banza yaron banza ne ya girma. To idan mutum ya yi shashanci a yau ɗinsa, to gobensa ba zai more ta ba. In bai mori gobensa ba, jibinsa kuma zai sha wahalarta. Shi ya saka yana ɗaya daga cikin tasirin kamar yadda muka faɗa a waccan, tunda soyayya ma yanzu ta yaran ba kamar ta da ba ce da za a yi wasiƙa ta baya-baya ma kenan. A rubuto wasiƙa, yarinya tana rufe ido, tana rufe fuska, suna kokawa ba zan bi ta nan hanyar ba, ai kaza kaza. Yanzu wata ce kala yadda muka faɗa ta wayewa ce, ta a fita ne in ta tsaya a wayar, ai ta a fita ne a sha askirin, a ci shawarma, ta a fita ne wani idan uba mai addini ne da zai ga wasu mu'amalolin ko kalar maganganun da yake gifta tsakanin yaran na soyayya, wallahi ruwan kansa sai ya ƙare.
To sosai ga waya nan. To lalle. Mm. Wai, wai.
To kaga wanda aka yi wannan shaƙuwar. Anty Lami, wani psychologist yana gaya min ya ce in dai mu'amala irin wannan ta shiga tsakanin mace da namiji, hirar ka ce ka manta su manta da juna babu.
Babu. Wai.
Ya ce shi ya saka ko bazawara ce ta yi aure, duk wanda ya aure ta sai dai idan ya samu mai cikakken hankali ce take iya raba tsohon aurenta da sabo.
Da sabo sosai.
Amma shi ma ɗin za ta iya yi ne kawai a zahiri. Amma a zuciyarta da cikin ƙwaƙwalwarta ko me wannan sabon mijin ya yi mata, ko menene shi, yana sai ya taɓo mata memorin ɗaya tsohon mijin. Ko a zuciyarta ko da da yabo ne za ta ce da wane ne a zuciyarta.
Mm.
To balantana kuma haɗuwar da aka haɗu daman shaiɗan ne ya jagorance ta. Sannan na biyu yana cikin abin da shi muka faɗa a baya, abin da take haifarwa soyayya sakarci shine sai ta saka hoton mace 'yar budurwa a cikin zuciyar maza da yawa. Ita tana ganin kamar ta ci banza. Amma maza da yawa ke kuma mace ta je ta saka hotonta a cikin zuciyarta. Wasu idan 'yan jafa'i ne in ta wuce su yi mata jafa'i. Wasu idan 'yan ba 'yan jafa'i ba ne in sun tuno ta su ce shegiya wance. Wasu kuma wanda zuciyarsu shaiɗan ya yi tasiri su je su yi afka mata ko su nemi ta yadda za su nemi gidanta su yi mata wani jafa'i. Da ke idan kin tuna kamar shekara ɗaya wata ta zo ta gaya mana an zo magana aure har kuɗi an kawo miji ya fara bata tana siyan kayan lefe. Amma daga zuwa unguwarsu bincike ya zo ya mata maganganu sai ta gane ya haɗu da tsohon saurayinta ne.
Mm. Mm.
Tsohon saurayin da kuma wani abu ya shiga tsakaninsu.
Ƙwarai, haka Na tuna, na tuna.
Wani abu ya shiga tsakaninsu.
Hankali a tashe.
To, saboda majoritin su kuma ba su da tsoron Allah wasu daga cikin samarin. Tunda yadda muka faɗa a wannan farkon shirin, iyaye da masu nazari da masu tarbiyya wai kullum idan sun tashi suna cewa wai komai namiji wai ado ne.
Ado ba.
Ni ban ga ado a cikin saɓon Allah ba. Ban ga ado a cikin sakarci ba. Duk wanda ya tafi da lokacin samartakarsa a cikin saɓawa Allah da sakarci, dole in ya girma ya zama cikakken sakarai. To yana ɗaya daga abin da zai haifar miki na biyu, za ki sa hotonki a zuciyoyi da yawa. Wallahi wani dan hassada ba ya san ba zai iya auren ki ba, amma wallahi zai ɗau hotunan abubuwan da kika yi da ke da shi zai nuna wani. Zai nuna wanda zai aure ki, wannan za ka aura ba abin da ban da ita ba kaza da kaza. Haka idan ma auren aka yi, ke ma ko kin san a yanayin soyayyar da ake yanzu, in dai kika saki jiki ƴar uwa mai albarka ko iyaye masu albarka kuka saki wa ƴar ku ragama ta je ta ƙulla wannan soyayyar mai ƙarfin ta je ta yi, to dole wallahi tallahi wani abin zai shiga da har ta gama rayuwar aurenta in ta ga wani sai dai ta durƙusar da ido. Tana da auren amma da za ta tunkaro wani gun ta ga wani sai dai ta durƙusar da ido. Wacce Allah ya shirya kenan. Amma wacce Allah bai shirya ba tana gidan ko yaya gidan ya mata zafi ko mijin ya mata wani abu na wulaƙanci wani take tunowa. Kuma ƙoƙarin ya zami mu sadu da wani take.
Da wancan ɗin ba ba?
Kullum zai zama tana nan da shi yana nan a ajiye. Idan shaiɗan ya yi tasiri a zuciyarsu sai wani abu ya ci gaba da shiga tsakanin sai ta ce ai yanzu ban da tsoron ɗaukan ciki ma ina da aure. Shikenan. Shi ko miji nan yana nan wai yayi fushi ya ƙaurace wa matarsa ya ga wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5 bata damu ba.
Ita ma ba sauraron sa eh.
Bai san tana can shaiɗan ya bata mafita ba. Sannan na uku yana ɗaya daga abin da yake haifarwa da 'ya'yanmu sabo da maza da buɗewar ido. Wallahi wata Anty Lami a ɗan sau in kuka shiga sai kai mamaki. Ka da ba dan ka ga shaf ɗin jikinta ba da kuma yanayin maganarta za ka zaci namiji ne. Namijin ma kaga sai wayayye ne zai iya haka. Wata yarinya mun zauna muna tattaunawa da ita, na ce mata high institution ta shiga. Wai kan ta gama high institution ɗin nan course ɗaya, course program ɗaya fa za ta yi Anty Lami, amma tana da tsakanin lambobin ɗalibai maza da malamai tana shi ya fi 50.
Masu koya mata karatu? To, ita da ta tafi karatu ai kaga.
Ke ma kin iya taya ɓera ɓari.
Eh mana, ko ta ƙil karatu suke koya mata.
Kuma ta gama makarantar da shekaru, ai wane aika da an magana akan duka ma'aikatan gurin nan za ta cafko.
Sai ta cafko. Wayyo.
Da wanda take da alaƙa da shi da wanda bai kamata tana da alaƙa da shi.
Kai, wayewa.
To yana ɗaya daga abin da yake kai su ai wannan samartakar da ake saka wa 'yan matan. Yana ɗaya daga a ciki na huɗu kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake musu ɓata suna. Saboda yadda nakan faɗa Anty Lami ko idan yarinya tana samari da yawa mafi yawan lokaci kanta kaɗai ta sani amma samarin abu kaɗan ta sani a kansu.
A kansu.
Tunda mafiya yawa ba zai yiwu a ce wannan maƙocinsu ne, wannan maƙocinsu, wannan ɗan uwansu, wannan maƙocinsu.
Ina sosai.
Wani daga wata unguwar yake, wani kuma daga wani garin. Kuma akwai wanda ya tambara ta inda in ka gan shi da wata kawai abin da zai zo zuciyarka zargi. Ita kuma tana can baiwar Allah wallahi kada mu musu kuɗin goro wallahi Anty Lami ita wata baiwar Allah tana can gafilatun ce. Ranta ma bai kawo ai aikin saɓon ba. Amma wannan da take kulawa ya haifar mata da matsalar da ita ma ba za ta iya fita ba. Za ta saka in ma wanda ya zo neman aurenta ne sai ya wahala da 'yan uwansa da abokan arziki. Za a ce wacce wane ne fa? Budurwar wane ce fa? Saboda wanan ya tambara ita a rashin sani ko bata san ya tambara. Kuma har ga Allah babu abin da ya shiga tsakaninsu. To yana ɗaya daga abin da yake ja musu zai zama mafi yawan lokaci yanzu sai mu ga a ce yara ba sa samun aure ba sa auruwa. Amma har gobe ina faɗa duk doluwa tana yin aure. Yau wahala shiga mummuna ko doluwa ko wacce bata waye ba ta yi kwantai.
Duk kuma mummuna.
To me yasa wayayyun ba sa yin kwantai suke kwantai waɗanda ba wayayyun ba suke kwantai? Yana ɗaya daga cikin wannan. Saboda wayayyiya haja ce. Duk wanda ya kasa hajarsa a kasuwa da karan safiya Anty Lami ya samu masaya ana ta tayawa ƙarshe kwantai take. Saboda wani zai zo ya masa tayin da ba siya zai ba. Hajar kamar wannan wayar taki yanzu ba ta fi ₦10,000 ba.
Sai kika fito da ita za ki sayar a matsayi, sai kika ga mutum 10, wannan yana kin siyan min 20, wannan yana 30, wannan yana to ni zan ƙara. Sai kiga eh to bari ki bidding, ki ɗauki the highest price, bari ki ga ya zaki dabaru, ki ga a ciki wa zai fi ƙarawa. Ana cikin haka sai su tarwaɗe. Wannan da ya taya 30,000 ɗin daman ɗan fasa fasa mu sha ruwan ƙwai ne.
Ƙwai ne.
Ba siyan ya zo yi ba. Sanda muna zama a kasuwa, wani ɗan kasuwa ya zo sai aka samu wata, ai haƙuri idan sunan ya daidai da sunan wata, suna faɗa 'yan kasuwa sai su ce tambayi.
Kaucewa zai.
Ta zo siyayya sai na kusa da shi ya ce malam wane ya leƙo ya ce yaushe rabon da ku haɗu da tambayi? Sai ya ce ai ku an kwan biyu. Wai yana gaya mar wannan matar ba siyayya take ba, tambayar farashi take.
Ikon Allah.
Da ya ji yana gaya mar sai ya ce ai mun kwana biyu. Sai ya ce to idan ya zo da Allah ka bashi ruwa. Sai ya ce to shi kenan ai.
Wata Hausa.
Ya ce amma dai kai za ka biya. Ya ce a'a ai kai ma yana naka ne sai ka bashi. Ya ce to matar ake inkiya a bawa ruwa.
Eh.
To haka ta zo ta taya kayan a lokacin nan irin kayan ƙarau ɗin nan ne naku na mata na adon ɗaki na abu. Ta taya a lokacin kuɗi duniya tana kwance in ji iyayenmu mata. Sai ta gaskiyar abin 1,200 ne. Amma yana zuwa sai ya ce mata hajiya 1,300. Sai ta ce a'a 500 zan baka yaro. Ya ce a'a hajiya ki dai ba da 600. Ta ce a'a. Suka yi turka-turka.
To.
Ya ce hajiya to ga ruwa a kawo miki ruwa. Ta ce a'a in kun so za ku yanka wuyan mutum ku yi matsada ku ce ga ruwa ba zan sha ba ni 500 zan baka. Ta ƙi siya 500 ta kama hanya ta yi gaba. A zuciyarta tana lallai abin nan ya sauko zan same shi ai a cikin kasuwa.
Ƙwarai.
Ashe ruwa aka bata. Ta tafi ta yini a kasuwa tana yawo babu wanda ya siyan mata ƙasa da 700.
To.
Ta dawo nan gurin da ta siya suka ce ai yanzu an siyar kuma wani muka ajiyewa.
Shi kenan.
To yawanci haka abin da yake faruwa da 'yan matan kenan. Idan mutum ya saka wa 'ya'yansa 'yan mata wannan ragamar kula samarin ya rututu zai samu wanda zai ta bata ruwa. Nakan faɗa a tattaunawar mu Anty Lami, wanda duk ya san ba zama za ku yi dogon zama ba ko in kika ji ana ƙarya ko to zama gajere ne. Shi yasa ranar alƙiyama ake ce mata ranar gaskiya. Ko a ce idan mutum ya rasu a ce ya riga mu gidan gaskiya.
Gidan gaskiya.
Saboda dogon zama ne na dindindin ƙarya ba za ta jure shi ba. To wanda ya zo a ransa ya gamsu daman ba auren yarinya yake mafi yawan lokaci sai ki ga yarinya ta fi son sa sai iyaye su ta fushi ba fin son sa ta yi ba. Ya fi waɗanda za su aure ta yi mata ƙarya. Saboda ya san ba za ta iya ƙure ƙaryar ba. Ya ce yana da gida a gabas, yana da gida a yamma, yana da gida a sama, yana da gida a ƙasa, yana da gida a kudu, yana da gida a arewa. Yanzu so yake ya zaɓa wanne zai saboda wancan bene ne shi baya son bene, wancan kuma ya yi GRA da yawa baya son GRA bayan mahaifinsa ma a gidan haya yake. Wata yarinya muna hira ita ta ce ita ba wai ƙaryar da mutumin yake ba ce take ɓata mare. Ya ce shege in ya kwalliya za ka zaci sanata ne mai ci ko mai ma muƙami mai riƙe da babban kwamiti.
Lallai.
Ya ce amma billahi azimu makiri wataran ₦200 ba shi da ita. Wataran sai ya jira matar ta yi bacci ya saci kuɗi.
Sannan zai fita.
Tunda matar ce mai sana'a mai aiki. Amma sai ya yi ya ce sai da ta kai ta kawo kantin da matar take shi ta daina zuwa ta ce a ta daina aika ta ce a bata kuɗi sai dai ta ce kawai su rubuto mata lissafi. Saboda wata ran sai ta je ta sakankance ta ce a bata kuɗi an ce babu tana masifa sai a ce ai yau ma ya zo ya karɓa.
To.
Ya kewaya ya karɓi kuɗin ba ta so kuma ta zubar mar da mutunci ta ce a daina bashi. Amma da ke ya yarda da ƙaryar ya yi wannan gashi kuma ya fito fes ko ina ita kuma tana son sa ko don haka in za a tafi guri eh za a tafi da mijinta ai gashi nan mai rufin asiri ne.
Wayyo. Na kaye yana kariya.
Ta san amma ba mai rufin asirin ba ne. To mafi yawan lokaci irin waɗannan da suka san 'yan gangan ne sun fi zaƙewa su yi abubuwan gangan ɗin. Wata ce min wai ga mijinta zai aure ya zo wallahi sai su yi wata bai bata ko kwabo ba amma ga ma samarin da ba aurenta za su yi ba suna iya bata 5,000. Na ce shi ma kullum sai ya baki kuɗi baki sani ba ne. Na ce baki san ya sai bulo ba, baki san ya sai atamfa ba.
Bai san ya ci bashin leshi da mayafi ba. Na ce yana can yana miki hidima. Na ce wannan kuma da yake bashi kuɗin ba hidimar da yake miki, wancan tanadi yake miki. Na ce saboda haka sai kin nutsu. To yana ɗaya daga illar da take haifarwa, yarinya za ta je ta da haɗu da perpetual maƙaryata waɗanda suka girmi ƙwaƙwalwarta. Akwai iyaye maza, musamman maza, Anty Lami, da yawa da ko da hira ce ta haɗa a gidansu da 'ya'yansu, ba sa saka wa 'ya'yansu fuskar su sa baki ko su ba da shawara. Za a ce da Allah yi mana shiru, mai ka sani. Wannan 'yar da aka gwale aka hana ta sa baki akan me za a dafa a gida, kuma ita aka bari ta yi mu'amala da ɗan tashar namiji gogagge, wani da magani, wani da asiri, wani da yaudara. Ita kuma ka bari ta fita can gurin. Amma a nan da za ka iya gyara mata kuskure, ka hana ta ta yi voicing out ma ra'ayinta. Da haka yana ɗaya daga cikin wa'innan ne muhimmai daga cikin abubuwan da wannan yake kawa. Sannan na gaba, Anty Lami, wani abu da wata 'yar uwa mai albarka ita ma ta gaya, ta ce wato sun je ƙawarsu ce bata da lafiya, ta yi aure, sai suka je duba ta asibiti, sai suka tara a shi a ɓarin irin psychiatric ɗin nan aka kai ta, ƙwaƙwalwa ta taɓu. Da ta je ta ɗan ji sauƙi, sai take gaggaya musu, tana ba su labarin abokan marasa lafiyar.
Da suke tare.
Eh, ta ce kin ga waccan, ita ma ko haihuwa ba ta yi ba, depression ne, har gitsewar ƙwaƙwalwa ce, damuwa shine aka kawo ta nan. Wance ‘ya'yanta biyu, waccan kwa da kika gani ta fi wata a nan, har yanzu sunan mijin kawai take faɗa.
Taɓe.
To yanzu abin da wannan soyayya take kaiwa ga 'yan matan kenan. Wancan auren na gidadanci na shekara 40 50 da ba a sani ba, da ake ganin gidanci ne, yana nan zaune lafiya.
Ƙwarai.
Amma wannan da ake yi na soyayya ga inda yake kaiwa.
Na soyayya da wayewa.
Menene yasa yake kai haka, Anty Lami? Yadda muka taɓa faɗa, wata ita ma 'yar uwa mai albarka ta sa uwar kuka, take cewa yanzu in wannan ne auren da yake cewa na yi, is that the marriage you have been pursuing me to do? Ce kullum kullum kan mutumin nan ya dawo ina tunanin da wani bala'in zai zo, ta ina zai ɓullo min kuma yau.
Zai shigo.
Ce ya daina kula ni, yana gayin maganar da ya ga dama akan kuɗi na ban ɗauka na bashi ba. Ce wai zaman lafiya ta sai dai idan kuɗi in kun bani, ba ma kuɗi ba, ko me kuka bani, sai dai na ɓoye in bari kan na bari ya gani, duk da na san yana min bincike, sai dai in kai maƙota a ɓoye min kaza, amma in ba haka ba zai ɗauka ya siyar in ma ba na kuɗin ba ne.
Taɓe.
Ya ce in kwa kuɗi ne sai dai in je in ɓoye su a cikin kayan wanki in ɗaura wani abu, ba zai mana abin da muke so ba. Sannan kuma ɗan abin da aka turo mana na ɗan abin da kuka turo mana na tofin ɗin rayuwa ba zai bari mu mora ba. Gashi ina aiki, tana teaching ɗin nan, ta ce amma katinta ATM yana hannunsa.
ATM.
Ya ce wallahi Allahn ka tafir, Allahn ka tafir, sai dai kuɗi na shiga na transfer na ɗan eba abin da na iba, su ma ban isa in ebe ba sai ya zama masifa.
Ikon
Tunda kunnen sai yana ƙasa, da ya ji an biya albashi zai je ya saka a ATM ya ga nawa ne balance. Sai dai kan na sai kan yi haka ne wub na sa AB ko in je in ci bashi a dinga deduction a albashin. Ta ce wannan ne auren da kuke. To wannan abin sai daidai da waccan gaɓar da na ɗauko, Anty Lami, ta yadda soyayya take kai su frustration. Yaya da me da menene za mu kalla yadda soyayya take kai su frustration? Idan Allah ya kai mu sati na gaba, in Allah ya yarda za mu tashi akan wannan gaɓar. Abu da wato gaɓa ce da muke tattauna abubuwan da soyayyar nan ta zamani take haifarwa ga auratayya ga kuma rayuwar 'yan matan, wanda mun faɗa da yawa. Za mu tashi akan yadda take kai su ga depression ko kuma miserable, ko kuma rayuwar aure ta tashin hankali, mara daɗi, mara sha'awa, miserable one. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za mu tattauna. Muna amfani da wannan dama mu taya 'yan uwanmu musulmi murnar shigowar sabuwar shekarar musulunci.
Musulunci, ƙwarai da gaske.
Lallai wannan abu ne muhimmi wanda kuma ya kamata duka mai hankali ya zauna wa kansa hisabi. Ya ga a shekarar da ta wuce me da me nai na alheri ginshiƙai, Ni dai in za a ɗau shawara ta, kakki lissafo ko kakka lissafo na yi sallah na yi azumi. Wasu abubuwa muhimmai.
Wannan daban.
Wannan ai dole ne ai, shi ma faradu ainihi ne, dolen wajibi ne.
Sosai.
La shukura alal wajib ko laisa shukura alal wajib. Ai abu na wajibi ba a tunƙaho da shi. Ka lissafo tsakaninka da mahaliccinka me kai, tsakaninka da iyalanka me kai na faranta musu da tausaya musu.
Na kyautata musu ba.
Tsakaninki da mijinki me kika yi kika ƙara wa rayuwarsa daraja? Tunda akwai matan da ba sa gane, ba sa adin balu. Inda kika ga mijinki baya kuri da ke, ba ta inda yake ƙara wa rayuwarsa daraja.
Miyar ɗan dunƙulen nan mai daɗi.
Ayya, kin wato. Shi yasa sannan ki amsa kanki tambaya, an ce mace in ta bi mijinta za ta shiga aljanna.
Subhanallah.
To a shekarar nan da ta wuce da na mutu a ciki, wace aljanna zan shiga?
Wace irin biyayya kika yi?
Ko dai tozon a arafu zan hau. Wani wai tozo ne tsakanin wuta da aljanna.
Lalle kau. Wai, wai, wai.
Ko kuma ki wa kanki hisabi.
To ka ce katanga ko?
Yawwa, katanga.
Hausar mutanen yanzu da za su ce ai ina kan katanga.
Yawwa. Katanga, ina kan katanga.
Bana nan bana can.
Haka su ma to zan lala, ko kuma ki auna ma ki ga anya ko ba wutan tafi ba. In dai an ce sai zuciyarsa ta yi fari, sai mijina yana farin ciki da ni ne zan shiga aljanna, ki tambayi kanki aljanna zan shiga ko wuta.
Gaskiya.
Allah ya datar da mu.
Gaskiya ne, a yi wa zuciya hisabi.
Ke ma kai ma namiji ka tambaya.
Ko a yi wa rayuwa hisabi.
A yi mana, annabi ya ce mafi alherin ku mafi alheri ga iyalansa, ka tuno kai ɗin.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin.